Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Wata Ƙaddarar, wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji tunda Umma ta zo gidan yanayin rayuwar gidan ta canza. Hajiya kuwa abin da ta ga dama shi take zartarwa, kuma babu wanda ya isa ya ce mata don me ta yi haka. Hatta Abban ma kansa shayinta yake yi fiye da zaton masu sauraro. Yau ta kama Asabar ne, babu aiki, duk mazajen gidan suna nan. Sallamar Asmi kawai suka ji a tsakiyar falon. Da mamaki Anti Jamila ta ce, "Ke kuma daga ina da farar safiyan nan?" "Daga gidan mijina mana anti," Asmi ta faɗa tana wani tura baki, hannunta riƙe da ɗiyarta Nur. Baki Anti Jamila ta riƙe tana kallon Asmi ta ce, "To, sannu mai miji, wato daga tambaya sai baƙar ma'u." "A'a, ni fa ba baƙa na gaya miki ba anti, amma idan kin ji haushi Allah ya baki haƙuri," ta faɗa tana murmushi. Murmushi kawai Anti Jamila ta yi ba tare da ta ce ƙala ba. Zama Asmi ta yi sannan ta ce, "Anti, ni fa akwai dalilin zuwa na gidan nan, kuma ba akan kowa ba ne face akan Amira da kuma Ahmad. Wallahi anti, shaƙuwarsu ta yi yawa fiye da duk zatonki. Ta ya za a ce an bar su haka nan kara zube ba tare da an sanya ido a alaƙarsu ba? Wallahi anti, satin can da ya wuce da suka zo gidana, Ahmad ya kira ta lokacin da ta manta wayarta a gidana ta tafi gidan su Suhana. Da har ba zan ɗauka ba, amma sai zuciyata ta tilasta ni na ɗauki wayar. Tashin farko na ji ya fara kiranta da wani suna na soyayya, kuma wallahi anti da alama sun daɗe suna yin hakan, shi yasa ma na zo gidan nan da shiri na a yi wacce za a yi. Ta ya ma za a yi a ce yana soyayya da mata biyu a dangi, fi sabilillahi? Ji nake tuntuni Hajiya ta zaɓa masa 'yar ƙanwarta a matsayin matar da zai aura, to me yasa yake kula Amira in ba salon yaudararsa ta maza ba?" Tunda Asmi ta fara magana, jikin Anti Jamila ya masifar sanyi, inda wani gefe na zuciyarta ya shiga bugawa da ƙarfi saboda tsananin tsoron da ta samu kanta a ciki. Wani irin ɓacin rai ne ya rufe mata idanu saboda tsabar baƙin ciki. Tana shirin miƙewa na jami'in aikinta ta fito daga ɗakin Amira, hannunta ɗauke da wata baƙar jaka. Ta nufo Anti Jamilan da ita tana faɗin, "Anti, kin ga a ɗakin Amira na gani lokacin da nake gyara mata gado." Ta faɗa tana miƙa mata jakar da ke shaƙe da uban kuɗaɗe. A nan fa gaba ɗayansu suka ƙara shiga tashin hankali da ya ninka na farko. Kasa tsayuwa Anti Jamila ta yi, nan ta juya da sauri ta nufi bedroom ɗinta don ta taso Abu Sadiq shi ma ya gane wa idanunsa abin da yake faruwa. Tana shiga kuwa ta yi sa'a ya tashi yana ma shirin fitowa, hannunsa ta kama ba tare da ta ce da shi ƙala ba. Suka fito falon tare. Kuka ne ya taso mata a lokacin da take nuna masa jakar kuɗin, gaba ɗaya ta gama kiɗimewa, kwata-kwata bata iya shiga tashin hankali ba a rayuwarta. Rage sautin muryarsa ya yi sannan ya ce, "Kin ga Jamila, don Allah ki nutsu, ki mun bayani ta yadda zan fahimci komai, kuma a san ta ina za a fara." Ita dai babu abin da take yi sai kuka, don haka kawai ya juya ga Asmi ya ce, "Wai me yake faruwa ne Asma'u?" Ajiyar zuciya Asmi ta sauke sannan ta fara zayyana masa duk abin da ke faruwa wanda ta sani har zuwa sanda Naja ta fito da wannan jaka daga ɗakin Amira ba tare da ta daɗa ko ta rage ba. Shiru ya yana nazarin abin sannan ya kalle su ya ce, "Wai wannan duk ba abin damuwa ba ne Jamila, in dai har da gaske Ahmadin ɗin yana son ta.
A yanzu dai idan da inda matsalar take shine a ina Amira ta samu wannan kuɗin, shi kawai ya kamata mu bi diddigi a kai, ba wai surutun alaƙarta da Ahmadu ba. Saboda ko babu komai shi ɗin ɗan uwanta ne na jini, na tabbata ba zai taɓa yin abin da zai cutar da rayuwarta ba. Mu yi bincike a kai. A'a fa yaya, yanzu rayuwa ta daɗe da canzawa daga lokacin da ka santa zuwa yanzu. Asmi ta katse shi ta hanyar faɗa hakan, sannan ta ci gaba da cewa, wallahi yaya, yadda a wannan lokacin babban matsala ce, kuma sau tari a rayuwa mutanen da muka fi yarda da su su ne suke cin amanar mu. Don haka kawai a tuhumi Amira maganar kuɗi, sannan kuma mu ɗunguma zuwa gurin Abba don a yi wadda za a yi, kuma a yi wa tufkar hanci tsakanin alaƙarsu da Ahmad. Idan ma santa yake yi, ku tsai da magana shi kenan, kai da Abba an samu mafita. Murmushi Abu Sadiq ya yi sannan ya ce, to ranki ya daɗe Hajiya Asma'u matar Alhaji Kabir. Ai ban yi zaton kin yi hankali ba sai yau, ya faɗa yana murmushi, sannan suka nufi ɗakin Amiran hannunsu ɗauke da wannan jaka mai cike da maƙudan kuɗaɗe. Da sallama suka tura ƙofar ɗakin sannan suka shiga. A zaune suka same ta ta gama saka kaya a jikinta, da alama daga wanka ta fito. Da sakin fuska gami da girmamawa ta gaida Abu Sadiq, sannan ta maida kanta ga Anti Jamila wadda idonta ya ja saboda kukan da ta fara ɗazu. Cike da damuwa ta ce, Anti, me ya faru kike kuka haka, lafiya dai ko? Ɗaura fuska Asmi ta yi sannan ta ce, lafiyar ita ta kawo haka, tunda kika ga tana kuka, 'yan renin hankali kawai. Dakatar da ita Abu Sadiq ya yi sannan ya ce, ke malama, ki mana shiru a nan, ba abin da ya kawo mu ɗakin ta kenan ba, ya faɗa yana zama a gefen gadon tare da ajiye jakar kuɗin a gurin. Cike da kulawa ya kalli Amira ya ce, Amira, a ina kika samu wannan kuɗin, sannan kuma wa ya baki su? A taƙaice Amira ta ce, ya Ahmad ne ya bani su shekaran jiya, wai na fara siyayya irin kayan da nake so ya zuba min a cikin akwatin aure na da shi. Zaro idanu suka yi gaba ɗayansu suna kallon ta, saɓanin Abu Sadiq wanda ya ɓoye zallar mamakinsa a zuciyarsa. Sannan ya ce, Ahmad kuma Amira, shi a ina ya samu wannan kuɗaɗen bayan kuma ba aiki yake yi ba har ya baki su? Ni ma ban sani ba yaya, ni dai kawai ya kawo min su shekaran jiya da daddare. Kuma ya faɗa min cewar ya sanar da Abba maganar aure na da shi, don haka babu wata matsala illa kawai mu jira lokacin da Abban zai kira mu don a tsayar da lokaci. Amira ta faɗi hakan cike da ƙarfin gwiwa. A fusace Asmu ta ce, ka gani ko yaya? Wallahi wannan maganar ba ta nan ba ce, kawai ku zo mu tafi falon Abba a yi, in ya so a yi duk wacce za a yi, a yi bayanin abin da yake faruwa. Don ni wallahi jikina bai gama yadda da wannan al'amarin ba. Wallahi ji nake ma ya daɗe yana bani wani abu akan Ahmad. Ji nake yaya kai da kanka ka raka Abba aka tsayar da maganar auren Ahmad da wannan yarinya a Zaria. To wace uwar ce kuma ta kawo shi gurin Amira? Ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne wallahi, ba dai yaya Ahmad ɗina ba, Amira ta faɗa cikin wani irin karaji gami da tashin hankali. Dilla malama, rufe wa mutane baki tun kafin ki ja na yi miki rauni a nan gurin don uwarki. Dilla malama, rufe wa mutane baki tun kafin na yi miki rauni a nan gurin. Don uwarki raɗa miki a kunne ya ce ya gaya miki haka, to ya yi miki ƙarya. Don babu macen da take zuciyarsa face yarinyar da mahaifiyarsa ta zaɓar masa, sakare kawai. Asma ta katse ta ta hanyar faɗar hakan cikin ɓacin rai. Ita dai Anti Jamila ta ma kasa magana saboda tsabar baƙin ciki. Miƙewa Abu Sadiq ya yi zuciyarsa a matuƙar cike da ruɗani, ya fita daga ɗakin zuwa falon Abba. A zaune ya same shi kan ɗaya daga cikin kujerun falon yana duba jaridar Daily Trust. Da sallama ya shiga falon sannan ya nemi guri ya zauna, sannan suka gaisa da Abba cikin girmamawa. Gyara zaman gilas ɗin da ke idonsa Abba ya yi sannan ya amsa gaisuwar da fara'a kwance a kan fuskarsa ya ce, Ubana, ya su Jamila da sauran yaran? Duk suna lafiya Abba. Da akwai dama maganar da nake so mu yi da kai ne Abba akan wani abu da ya taso. Idan babu abin da kake yi sai mu shigo da su, mu zauna akan matsalar mu tattauna tare da kai. Jim kaɗan Abba ya sannan ya ce, babu wata matsala insha Allahu, ka je ka zo da su sai mu tattauna ɗin akai. Da wannan maganar Abu Sadiq ya tashi ya koma nasa falon.
Don zuwa da su Asmi akan dangantakar Amira da kuma Ahmad. Yana fita, Hajiya ta shigo falon tana kallon Abba ta ce, "Me wannan yaron yake yi a falon nan ba tare da na san shigowarsa ba?" Jikin Abba na rawa ya ce, "Babu komai fa Salamatu, idan kina tantama a kai za ki iya zama a yi komai a gaban idanunki." "Eh, gara dai a yi a gaban idon nawa don ba na son munafurci." A haka su Abu Sadiq suka shigo gaba ɗayansu falon sannan a haka su Abu Sadiq suka shigo falon gaba ɗayansu sannan su Asmi suka gaida Abba cike da girmamawa. Bayan sun gaisa ne suka gaida Hajiya, sai faman cika take tana batsewa. Taɓa baki Asmi ta a ranta ta ce, "Jarababbiyar mata kawai, wallahi gidan ka tarar." Kallon Abu Sadiq Abba yayi sannan ya ce, "Ina jin ka ubana, me yake faruwa?" Sun kuyar da kai Abu Sadiq yayi sannan ya ce, "Eh to Abba, kafin na fara magana zan so a kira Ahmad saboda shi ma abin ya shafe shi." Kallon Asmi Abba yayi sannan ya ce, "Asma'u, maza kira min Ahmadu." Ajiye Nur ta yi a gefenta sannan ta fara ƙoƙarin tashi sai ga sallamar Ahmad ɗin. Murmushi Abba ya sannan ya ce, "Yauwa, ga Ahmadun nan ma ya zo, don haka sai ka yi bayaninka." Nan da nan Abu Sadiq ya shiga zayyana wa Abba duk abin da yake faruwa tun daga kiran wayar Amira da Ahmad ya yi a gidan Asma'u har zuwa yanzu da maganar kuɗi ta bujiro ba tare da ya ƙara ko kuma ya rage ba. Sannan ya ce, To Abba, ka ji abin da yake faruwa. Ajiyar zuciya Abba ya yi sannan ya kalli Amira ya ce, "Khadijatu, haka abin yake? Haka abin da yayanki, haka abin yake, haka ne abin da yayanki ya gama faɗa?" Ɗaga masa kai ta alamar haka ne Abba. Shiru Abba ya yi sannan ya ce, "Wace alaƙa ce a tsakaninki da Ahmad bayan wannan?" Shiru Amira ta yi, babu abin da take so a yanzu wanda ya wuce ta yi kuka ko ta samu wutar da ke cin zuciyarta ta ragu, amma kuma ta kasa yin hakan. A hankali ta kalli Abba ta ce, "Ka tambaye shi Abba, duk abin da ya gaya maka to shine gaskiya alaƙar da ke tsakanina da shi," ta faɗa wani irin kuka na shirin taso mata. Murmushi Alhaji ya yi sannan ya ce, "Amadu, ka ji abin da Khadija ta ce, me gaskiyar lamarin?" "Abba, magana ta gaskiya ita ce, ban san wace alaƙa take nufi ba. Ni babu wata alaƙa a tsakanina da Amira face ta yaya da kuma ƙanwarsa. Ita kaɗai ce take haukanta. Tuntuni na gaya mata cewar ni ba soyayya ba ce a gabana ba yanzu. Sannan idan ma ina da ra'ayin soyayya to fa ina da wadda nake so ba ita ba. Amma kuma ta nace wai ita sai ni. Amma maganar gaskiya ita ce ni wallahi tunda nake da ita ban taɓa jin ina son ta ko kuma wata alaƙa ta soyayya tsakanina da ita ba ko daidai da girman ƙwayar zarra ne. Ka ji gaskiyar magana kenan Abba, don haka kawai ma ni ka gaya mata ta fita sabgata." Kasa magana Amira ta yi saboda tsabar tashin hankalin da take ciki, da ƙyar ta iya furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiru Abba ya yi sannan ya maida kallonsa ga Amira ya ce, "To, kin gamsu da abin da ya ce Khadijatu?" Bakinta na rawa ta buɗe baki ta ce, "Eh Abba, na gamsu da abin da ya faɗa, kuma shi ne ya faɗa, kuma shi ne gaskiyar kamar yadda ya gaya muku." Sannan ta mayar da kallonta ga Ahmad wanda ya haɗa girar sama da ta ƙasa ta ce, "Haƙiƙa ka cutar da yardar da na baka, kuma ka yi nasara wajen yi wa rayuwata illa Ahmad. Sai dai duk da haka a irin ƙaunar da na nuna maka ban cancanci irin wannan rashin adalcin a gurinka ba. Amma babu komai, rayuwa ce, wata rana kuma sai labari. Wata rana kuma sai labarinmu za a bayar a lokacin da zamani ya canza akalar tafiyarsa. Duk wannan rashin imanin da ka aikata a gare ni zuciyata ba ta tsane ka ba Ahmad, wataƙila hakan yana daga cikin zanen wata ƙaddarar rayuwata ne. Na ji, na kuma karɓi wannan jarrabawar da Allah ya yi min, tunda mai ji ne kuma mai gani ne, babu wani abu wanda yake iya ɓoyuwa daga ganinsa. Wataƙila Allah na hukunta ni ne akan abubuwan da na aikata a ƙarƙashin makauniyar soyayyar da ta rufe min idanu. Zuciyata za ta iya yafe maka irin zaluncin da ka yi mata. Ina roƙon Allah da ya saka min kwatankwacin abin da ka yi min a rayuwata ko ma fiye da hakan." Amira ta faɗi hakan yayin da wani irin kuka yake taso mata.
Cike da masifa Hajiya ta ce, "Dalla rufe wa mutane baki, an taɓa soyayya dole in ba masifa ba? Tun da ya ce baya son ki, ki ƙyale sama na gayyar tsiya, dangin alaƙaƙai kawai. Ko da yake ban yi mamaki ba, tun da an tsotso naci a nonon uwa, ai dole a yi gadon tsiya." Sosai ran Abu Sadiq ya ɓaci da maganganun da Hajiyar take faɗa akan mahaifiyarsu, amma babu yanda ya iya, dole ne ya nuna mata cewa shi ɗa ne mai tarbiyya kuma ba zai iya sa'insa da magabatansa ba. Ko don darajar Abba da kuma ɗanta da ke zaune a gurin, zai nuna mata cewa shi ɗan halak ne kuma ya karɓi tarbiyya daga iyayensa. Wannan dalilin ya sa bai tanka mata ba. Kamar daga sama ya tsinkaye murya Asma'u cikin fushi tana faɗin, "Eh, tabbas baki yi ƙarya ba. Gadon ta yi, Hajiya. Dama masu iya magana sun ce kyan ɗa ya gaji uwarsa ko ubansa, amma kuma ina so ki sani cewa gara Amira gadon naci ta yi ba gadon asiri ba. Kin ga kuwa ko a gadon ma akwai wanda idan ka yi shi ka san ka gaji abin kirki ba na tsiya ba. Haka kuma har uwar Amira ta mutu ta koma ga Allah, yaban arziki take samu ba yaban haƙa ka binne na bin bokaye ba." Saukan mari Asmi ta je akan fuskarta ba zato balle tsammani. Nuna ta da yatsa Abu Sadiq yayi, ransa a matuƙar ɓace ce, "Irin tarbiyyar da iyayenmu suka baki kenan Asma'u, ki dinga gaya waɗanda suka haife ki magana?" Cike da taurin zuciya ta ce, "Akan wannan matar kamare ni yaya? Kana ji fa tana cin mutuncin mahaifiyarmu a gaban idanunmu ba tare da yi mana kara ba, amma kuma kake tsammanin na yi shiru na ƙyale ta? Wallahi sai na mayan mata da martani. Ai ba ƙarya na yi ba, gaskiya na faɗa, kuma da a ce ba ta bin bokayen da bata sauya Abba ya zama haka ba." Ta faɗa tana ɗaukar ‘yarta ta bar falon ranta a matuƙar ɓaci. Miƙewa suka yi su ma jiki babu ƙwari suka bar falon, zuciyar kowa duk a dagule. Tafiya kawai Amira take yi amma gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Wani irin yanayi take gani lokaci guda kuma jinta da ganinta suka ɗauke ɗif, a nan take ta faɗi ƙasa sumammiya. A hanzarce suka isa zuwa gare ta, gaba ɗaya zuciyoyinsu a matuƙar tsinke, cikin wani irin yanayi wanda ya fi kama da na fitar hayyaci. Duka su ukun suka isa gare ta suna masu furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cike da ƙarfin hali gami da na zuciya. Abu Sadiq ya kinkime ta zuwa motarsa da wani irin hanzari wanda bai taɓa zaton yana da irinsa ba. Ya koma falon ya ɗauko kin motarsa ya dawo ya shiga, su Asmi da Jamila suka mara masa baya. Sannan ya wani figi motar ya yi gate da wani irin gudu. Daga irin tuƙin da yake yi ne ya ba wa mai gadin su tabbacin cewa baya cikin kwanciyar hankali, don haka ya wangale masa ƙofar gate ɗin ya fice da wani irin gudu. Direct Aminu Kano Teaching Hospital suka wuce da ya wuce da su. Babu abin da Anti Jamila ke yi sai kuka don ba ta da abin da ya wuce hakan. Haka ma Asmi. A bakin emergency ya yi parking ya fito a matuƙar kiɗime ya shiga ciki don ya nema wa marainiyar ƙanwar tasa ɗaukin da za a ceto rayuwarta. Ba jimawa kuwa suka fito tare da wasu nurses guda biyu tare da gadon da za su ɗauke ta zuwa ciki. A hanzarce suka kinkime ta suka ɗora ta bisa gadon, sannan suka tura ta zuwa cikin emergency ɗin. Suna shiga likitan da ke bakin aiki mai suna Dr. Opemi ya fara bata taimakon gaggawa tare da sauran abokan aikinsa. Sai da suka yi da gaske cikin taimakon Ubangiji sannan suka samu nasara wajen daidaita tsayuwar jijiyoyin jinin da ke daidaituwar jininta tare da daidaituwar numfashinta. Drip suka maƙala mata tare da yi mata allurar bacci saboda su samu zuciyarta ta daina bugawa cikin saurin da take yi don gudun afkuwar wani abu mara daɗi. Sannan Dr. Ofemi ya ba da izinin a ba su gado a asibitin gaba ɗaya. Wata nurse ce ta fito harabar asibitin inda su Abu Sadiq ɗin ke tsaye, ta miƙa masa takardar da ke hannunta sannan ta ce, "Gashi, ka je ka biya kuɗin kwantar da kuɗin da aka yi, sannan kuma ka zo da wa'annan alluran yanzun nan dan Allah," ta faɗa tana miƙa masa takardar da ke hannunta. Karɓa ya yi da sauri, cikin mintunan da ba za su gaza 15 ba ya kammala komai tare da siyo alluran da kuma da suka rubuta ɗin ya kai musu.
Bayan dakta ya karɓi alluran ne ya ɗaga kansa ya kalli Abu Sadiq ya ce, "Mu je ofis, ina da magana da kai." Ba musu ya bi bayansa suka nufi ofis ɗin, zuciyarsa duk a dagule saboda rashin kwanciyar hankali. A haka suka ƙarasa har ofis ɗin. Zama Dakta Ofemi ya yi a kujerar da ke kallon wadda Abu Sadiq ke zaune, sannan ya gyara zaman lab coat ɗin da ke jikinsa ya ce, "Mun samu nasara akan iya abin da Allah ya bamu iko a kai gwargwadon iyawarmu, amma ina mai baƙin cikin sanar da kai cewar yarinyar ta samu cutar shanyewar ɓarin jiki a sanadiyar faɗuwar da ta yi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Allah ya da rayuwarki kenan, Amira. Iyakar abin da Abu Sadiq ya iya faɗa kenan a wannan lokacin saboda tsabar tashin hankalin da yake ciki. Jiki babu ƙwari ya fito daga ofis ɗin, zuciyarsa a matuƙar dake saboda baya so ya nuna gazawarsa a matsayinsa na namiji kuma musulmi mai imani. Dole ne ya yarda da duk ƙaddarar da Allah ya aiko masa da ita, mai kyau ko akasin hakan. Yana fitowa ya samu su Asmi da Anti Jamila, nan take suka nufo shi, zuciyoyinsa duk babu daɗi. Cike da damuwa suka fara jera masa tarin tambayoyi akan jikin Amira. Kasa gaya musu yayi illa amsa musu da ya kawai ya ce da sauƙi sosai. Sannan suka samu hankalinsu ya ɗan kwanta. Sun jima sosai a tsaye bisa farfajiyar asibitin, sannan aka ba su damar ganinta bayan an kai ta ɗakin da aka yi admitting ɗinta. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri.